Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ni mazaunin Tripoli ne, wato ina ga Libya kenan ko? Ina son fara kasuwanci. Yaya zan yi ne na kauce wa cin haramun a kasuwancin da zan yi? To, babin kasuwanci fa idan mutum zai yi shi yadda shari'a ta ce, bai gaza karatun medicine ba da za a je jami'a a yi shekaru ana yin sa. Ala ayyi halin, zan baka shawarwari a taƙaice da ba zai hana ka farawa ba, kuma insha Allah ta'ala idan kai kasuwan, Allah subhanahu wa ta'ala zai albarkace ta. Shawari na na farko gare ka da nasiha shine duk abin da za ka yi na kasuwa ka nemi ilimi. A cikin 'yan kasuwa waɗanda suka san addini suke kiyaye dokokin Allah a kasuwanci, dukiyarsu da mutuncinsu da darajarsu da matsayinsu a wurin Allah ya fi na wanda suke kasuwanci babu ilimi. Saboda a kowane category na mutane, wanda ke da ilimi yake kwatanta aiki da shi ya fi mara ilimi. Mu duba abin da Ƙur'ani ya ce mana: yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka masu imani a cikinku, amma waɗanda suke da ilimi suna da ƙarin daraja akan masu imanin da ba su da ilimi, cikin Suratul Mujadala aya ta 11. Kaga wannan ke bayyana mana idan mutum zai yi kasuwa ya yi ƙoƙari ya zama ya san dokokin Allah. Duk abin da za ka yi na kasuwar, ka yi tambaya, ka samu malaman da kake zaton suna kwatanta tsoron Allah, ka tambaye su yaya ake wannan kasuwanci, menene riba a cikin kaza, menene ba riba ba. Idan kana wannan, insha Allah ta'ala Allah zai taimake ka. Na biyu, ka zama mai gaskiya. Na uku, ka zama mai takawa. Na huɗu, ka zama mai nagarta. Waɗannan ɗabi'u ne na daga cikin shawarar da zan baka. Na biyu, takawa. Na uku shine mai nagarta. Na huɗu, gaskiya. Kaga in ka ɗora akan na farko, neman ilimi, to ka samu wasu qualities guda huɗu da ake so ka samu. Wannan akwai hadisi riwaya na Imamu Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 1785, da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya nusar da 'yan kasuwa akan waɗannan qualities, waɗannan nagarta guda uku. Ya ce, inna tujjar yub'athuna yawmal qiyama fujjara. 'Yan kasuwa za a tashe su gobe kiyama a matsayin fajirai, mutanen banza. Sai ya ce amma banda wanda ya samu waɗannan qualities guda uku. Ya ce na farko, illa manittaka, banda wanda ke kasuwanci da takawa. In dai mutum iya kasuwanci da kwatanta bin dokokin Allah, to shi ba fajiri ba ne gobe kiyama. Na biyu ya ce wa barra, mutum mai nagarta, wanda a kasuwancinsa halal yake sayar, baya sai da kayan haramu, kuma a cikin kasuwancinsa yana kwatanta bayyana illar abin da ke ciki da duk abin da ya dace. Annabi ya ce shi ma bai zama cikin fajirai. Na huɗu ya ce wasu, na uku ya ce wa sadaka, da mutumin da ke gaskiya a kasuwanci. In ka ce nawa ne kuɗin wannan, ya gaya maka maganar, shikenan, gaskiyarsa babu daɗi babu rage. In ka ce nawa ka saya, zai ce na saya 10,000. Riban nawa zan baka? Zan baka riban naira 1,000, 11,000. A ba zan baka ba, ni sai dai kan baka riban 100. Sai zaka sai ce a dawo mana, to ai ka ce kai 10,000 ka saya, to ai gaskiyar ba ɗaya bace, kamar yadda wasu ke yi. To wannan yana sa mutum ya mai da kasuwancinsa haramun. Don haka waɗannan ababe guda huɗu, they are very important ga ɗan kasuwa. Na farko, sanin dokokin Allah. Na biyu, takawa. Na uku, nagarta. Na huɗu menene? Yin gaskiya. Wannan iya da matuƙar muhimmanci a cikin kasuwanci. Sannan akwai hadisi da ya zo a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib wanda ya karo na biyar, hadisi na 1208, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare ke cewa, ya ma'asharar tujjar, ya ku taron 'yan kasuwa. Sai ce fa innal bai'a yahduruhu allahu wal halif fashubuhu bis sadaqa. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ce, ya ku taron 'yan kasuwa, ku sani kasuwanci baya rabuwa, yana samun jarrabawan yashashiyar magana da kuma wani lokaci rantsuwa ta kuskure da bai dace a yi ba. An lokaci wallahi 10,000 ne, a wallahi kaza. Annabi ce waɗannan kurakurai biyu suna yawan shiga kasuwa. Na farko ya ce me? Shine allahu, yashashiyar magana. Kana sai da kanka kana astaghfirullah astaghfirullah, kawai sai ka ji kaza, ce kai dan iska, sai ka ji wani ya zagi wani. Wani wajen ka zai zo a cikin ka cinikin sai yayi fasikanci a wurin, sai ya faɗi maganar da baka so ka ji, kuma kaya ya zo saya ba yadda ka iya da shi. Annabi ce kuma ba a rabuwa da kuskuren rantsuwa. Wata ran sai kuskure ya sa kayan rantsuwa inda bai dace a yi ba, ko ma ka yi ta a mistake.
Ka rantse akan abin da ba haka ba ne. Manzo Allah ya ce fashubuhu bis sadaka, to ku riƙa bibiyan kasuwanci da yawan yin sadaka. In kana dan kasuwa kana so ka ci halal, to kada ka rabu da sadaka a rayuwarka. In jarinka ya kai everyday duk wayewan gari kai sadaka, annabi ya ce wannan shi yake taimakawa kasuwanci insha Allah ta'ala ya zama mai albarka. Baya ga wannan, na ƙarshe shine na bakwai a cikin kasuwancinka, ka zama mutum mai sauƙi, mai rashin yawan jayayya, mai takaitacciyar magana, mai haƙuri da ƙaramar riba. Ga hadisin Bukhari na 1970 da annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce rahimallahu ra'an samhan idha ba'a wa samhan idha ishtara. Allah ta'ala yayi rahama ga ɗan kasuwan da yake da wanda yake easy going, mai sauƙin hali idan zai saya ko idan zai sayar. To ashe dai ka da kana da rahusa kuma ba a dogon kasuwanci da kai. In mutum ya zo, nawa ne kuɗin wannan? Kaza ne, shikenan ka gama, ka haƙura da ƙaramar riba. Duk inda zai je ya zago, zai wahala ya samu kuɗin abin a ƙasa da yadda kai ka sayar, saboda ba yawan riba aka fi nema a kowane lokaci ba, albarkar riba din. Na yi kasuwanci, na san albarkar kasuwanci, na yi ta shekaru da yawa, kuma Allah ta'ala ya taimake ni a lokacin da nake yi na samu alkhairi a ciki. Babu abin da yake taimaka a kasuwanci kamar gaskiya da kuma haƙuri da ƙaramar riba. In aka shaide ka da ƙaramar riba, to sai ka ga me neman riba da yawa gabanin ya sai da abu guda 10, kai ka sai da guda 1000. To kaga in ka tara kaɗan ɗin, sai ga by far abin da ka samu ya fi nasa. To shi yasa haƙuri da ƙaramar riba yana da kyau. Kuma fiyayyen halitta sallallahu alaihi shi ma fa mu kada manta yayi kasuwanci, yayi kasuwanci wa Abu Talib, yayi kasuwanci wa Nana Khadija radiyallahu anha, yayi kasuwanci har zuwa ga ƙasar Sham, a yanzu shine Suriya. Tun daga garin Makka ya tashi har ƙasar Siriya dan kasuwanci. So fiyayyen halitta dan kasuwa ne. Don haka kasuwanci akwai alheri a ciki, amma sai mun yi gaskiya, mun yi takawa, mun yi nagarta, mun yi da ilimi, kuma mun zama mutane masu yawan sadaka a cikin kasuwanci. Na ƙarshe, kamar yadda na faɗa, mu zama masu haƙuri da ƙaramar riba kuma easy going mutane a kasuwanci. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta gaba, wani ya ce assalamu alaikum malam. Malam, ni ne na yi harawa da azumi, to yaya azumi na? Allah ya saka da alheri. Ga wanda ya harawa a cikin azumi, akwai magana da Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi a cikin Almughni, mujalladi na 3, namba na 20, yana cewa ga wanda harawa ya zo masa yana azumi, ba kai ka kwakulo ba, to azuminka yana nan. Ga wanda kuma shi ya kwakulo harawan da gangan, ya kwakulo abinci ya dawo ko ya tsokano shi, to a nan zai rama. Saboda hadisi na Imamu Tirmizi rahmatullahi alaihi da ke cewa man zara'ahu alqai man istaqa fa alayhi alqada wa man zara'ahu alqai fala qada alayhi wa fi riwayatin fala shay'a alayhi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kwakulo harawa to zai rama azumi ɗaya, wanda kuma harawan shi ya kawo kansa to babu komai a kansa, azumin sa na nan daram insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya kara wa malam lafiya, amin ya hayyu ya qayyum. Ni ne ina da trailer guda 5, amma ana bi na bashi da ko na sai da motocin ba zan iya biyan bashi ba. To malam, akwai zakka a kaina ko babu zakka a kaina? Wannan fatawa Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi a cikin Majmu'ul Fatawa nasa mujalladi na 14 namba na 15 yana cewa akwai zakka akan wanda ake bin sa bashi, saboda dukkan nassosin shari'a ba su nuna cewa babu zakka akan wanda ake bin bashi ba. Misali, cikin suratul Tauba Allah ta'ala ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum, suratul Tauba aya ta 103. Yace a nan Allah ya ce a karɓi zakka a bar ba a sa sharadin bashi ba. Sannan duk tashin da fiyayyen halitta yake ya tura mutane karɓan zakka, bai sanya musu sharadin in kun je karɓan zakka ku tambayi wa ake bi bashi kar ku ya ba da zakka ba. Ya ba da misali da hadisi na Abdullahi ibn Abbas da hadisin Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an, wanda manzon Allah ba'athahu ila al-Yaman fa qala lahu innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab falyakun awwal ma tad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa fi riwayatin ila an yuwahhidu Allah fa inhum ata'uka dhalik fa'allihum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawat fi kulli yawmin wa layla fa inhum ata'uka lidhalik har zuwa fa'allimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim.
A wannan hadisi bai sanya sharaɗin cewa wanda ake cin bashi ba zai biya ba, zai ba da zakka ba. In kana da dukiyar miliyan 5 ta shekara, ana bin ka bashin miliyan 10, akwai zakka a kanka. Amma Ibnu Usaymin rahmatullahi alaihi ya ce shi addini iya da tausayi. Abinda za ka yi ka kuɓuta shine gabanin zakkar shari'a ta amince ka fara biyan bashi. Sai ka zo ka ce to ga lokacin zakka ya zo dab da faruwa, amma ana bi na bashi, sai ka ɗauki bashin sai ka biya, sai zama babu kuɗin zakka, to shikenan ba zakka a kanka. Amma in dai za ka riƙe ka ƙi biyan bashi, to kuma sai ka cire zakka. Amma shari'a ta baka dama in aka yi clashing, aka yi karon batta tsakanin bashi da zakka, za ka yi duka biyu, to sai ka fara biyan bashin. Ragowar in ya kai zakka a yi zakka, in bai kai ba sai a haƙura. Amma in ba haka ba, shari'a in ta buɗe ƙofar wanda ake bin sa bashi ba zai yi zakka ba, to da yawa kowa sai ya ci bashi mai yawa sai ya ki biya saboda mai dan ya kauce wa zakka, saboda dan adam yawanci halin mu sai Allah. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. Aran ma za mu tashi akan darasi na huɗu a cikin Suratul Baqara shekara ta 1441, karatu da muke kai tsaye babu masu sauraro a zahiri sai waɗanda suke jin mu a kafofin watsa labarai. Allah ta'ala nuna mana ƙarshen wannan jarrabawa din. Ina za mu tashi yau? Na'am?
213.
Aran ma yi suhur kuwa? 200 da
13.
Aran ma ya ce 213. To aran ma sai ya ɗaukaka sauti kenan. Bismillah aran ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.